Sharewa ma za ki ga an share shi, inda ba a taɓa wankewa ba za ki ga an wanke shi. Ya ƙarfafa mata jiki kuma ya sa mata kuzari. Wallahi wannan aikace ne, kuma wannan abin da aka faɗa gaskiya ne, domin duk mutumin da yake da mu'amala da mata, wanda yake da mata na aure, zai kyankyasa maka irin wannan labarin, wanda labari ne mai tsawon gaske. Sannan kuma amfanin jima'i, hikimarsa shine yakan gyara mani, sperm, mani ɗin mutum. Idan mutum yana jima'i zai riƙa gyara masa sperm. Duk mutumin da aka ce bai da aure, zaka ga daga sha'awar shi ta tashi sai ya zamanto 'ya'yan marinansa za su riƙa zafi, to sperm zai ta kai kawo yana yunkuri, shikenan sai ya koma. Shi ne za ga ji an ce sperm ya dankare wa mutum a mara da sauransu, wani ciwon ciki, wani to fitar shi ƙara samun lafiyar shi. Shi yasa duk mutumin da yake jima'i bai fitar da mani, za ga hankali ya tashi. To amfanin jima'i yana ɗaya daga cikin hikimarsa na yana gyara mani ɗin mace. Sannan rage ciwo, rage cututtuka a jiki. In dai mutum yana jima'i, to duk wasu ƙananan cututtuka za su, ba wai ana jima'i ga matan aure wo, aha, matanka ake magana, mu muna magana amfanin shi ga matanka. Kar ka je ka fassara mu, ka je ka tafiyar da bidiyon mu ta wata hanya. Kokari za ka kai tare roƙon Allah, Allah ya buɗo maka kai aure, Allah ya buɗo miki ki aure hanyar sunna. Ku ɗauki aure ibada ba aure al'ada ba, za ku samu sauƙi. Amma kuka ɗauki aure al'ada za ku sha wahala, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, za a yi ta wahala. Wannan yana ɗaya daga cikin rage cututtuka irin su malaria, su typhoid, ciwon kai, ciwon gaɓoɓi, ciwon ƙugu. Duk mutumin da yake jima'i zai rage masa waɗannan. Sannan yana gyara zuciya. Na daga cikin hikimar yin jima'i, zai riƙa gyara maka zuciyarka. Zuciyarka za ta riƙa samun sauƙi, za ta riƙa samun numfashin da ya kamata, domin ta yi wani aiki wanda wasu abubuwa suka fita, to a lokacin za ta riƙa samun numfashin kai da kai, kuma sannan ba za ka riƙa samun zafin zuciya da fushi da damuwa ba. Wannan ku shaida ne akan haka. Sannan kuma yin jima'i, yana jima'i zai riƙa samun rage kiba in dai ya bi tsari na abin da ya shafi assasa kiban, domin akwai abubuwan da ake ci wanda suke sa kiba ta abin da to in mutum ya rage wannan kuma yana yawan jima'i, yana ƙara daga cikin abin da yake gyara, wato rage kiba. Sannan yin jima'i yana ɗaya daga cikin abin da yake gyara fatar mutum, musamman mace. Za a ga fatar ta ta canza, yanayin jikinta ya canza. Shi ne za ku ga sakamakon wadda ta yi aure da wadda ba ta yi aure ba. Duk matar da ta aure sai ga ana cewa ya na ga kina wani sheki, ya na ga kina wani fari, musamman a ce ciki ya shiga, to za ga ta canza. Wannan kuma shaida ne akan haka. Sannan kuma yin jima'i fa'idan shi yana ɗaya daga cikin gyara mafitsara. Ita mafitsarar, domin mafitsara ne guda biyu, ɗaya takan shiga ɗaya. To duka da namiji da na mace, idan ana yawan yin jima'i za a riƙa samun gyaran mafitsarar tsakanin namiji da mace. Wannan shi ma shaida ne akan haka. Duk lokacin da aka ce mutum ya yi jima'i ya gama, so da yawa za ka ga tsakanin macen da namijin sai an tashi an je an yi fitsari. Wannan kuma shaida ne akan haka, yana ɗaya daga cikin hikimomin yin jima'i. So za mu riƙa kawo muku ne ma'aziratan ila rabbina akan ɗan ilimin da muke da shi, kusan amfanin shi yasa matan da kuke dankarewa ku tafi ku bar su, ku yi wata 5, shekara ɗaya ba jima'i. Kai tsakaninka da Allah ka kai ka ɗauki wannan lokacin baka yi jima'i ba. Akwai wanda Allah yake tsarewa, bayan Allah suna nan wanda Allah ya tsare su ba sa iya zina, amma kai ka san kana cikin wani hali. Sannan ita wannan baiwa Allah da ka aji ka tafi ka bata shekara 1, shekara 2, watanni ba jima'i, ka cutar da ita. Ka ɗauke ta ka tafi da ita, in ba za ka iya tafiya da ita ba, ka samo hanyoyin masu sauƙi da za ka rage ma kanka uzuri ta yadda za ka zo ka biya mata buƙata. Wallahi akwai matsala. Shi yasa wasu matan ba sa iya jurewa. Duk matar da ba ta samun jima'i za ka tana da fushi ga faɗa, sannan duk abu kaɗan za ga ta hau sama. Wallahi na ɗaya daga cikin wannan abubuwa da ba ta samu. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake gyara aure kuma yake ƙara danƙon aure. Shi yasa za ka ji ana cewa, ya'ani za ka ga masu magani sau da zaka in kika yi amfani da wannan maganin sai an miki kyauta. Wato akwai nishaɗi na musamman da Allah subhanahu wata'ala ya halitta a tsakanin mata da miji akan abin da ya shafi Wato jima'i. So jima'i abu ne wanda yake gyara lafiyar ɗan adam kamar yadda na faɗa da abubuwa da wanda ma ban lissafa ba. To kaga wannan dole ne ya zama to in ba a samun shi, to sai kaga cututtuka, sai ga ciwo yau daban. Kamar matar da ta taɓa yin aure ne ta dawo ba ta da aure, zaka ga ba ta rasa ciwon mara, ba ta rasa ɗan zazzaɓi zazzaɓi, ba ta rasa ciwon gwiwoyi. Musamman zaka ga ƙugunta kullum zaka tana cewa kwankwasanta yana ciwo, ƙugu na ciwo. A je a yi test ko a je a yi scanning abin da ya shafi sanyin mara ko na wata, za a ga ba za a ga kawai ba. Amma wallahi duk inda ta samu aka samu aka yi aure, ka ba ta sati 1 ko sati 2 gar za ka ga ta dawo. To Allah ya aurar da zaurawanmu da 'yan matanmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ka manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.